Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku hanyar da za ku yi amfani da ita ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wannan bidiyon za mu yi shi ne ga ma'aurata. Misali, a rayuwar aure ana so a samu misali kusanci da juna da kuma shaƙuwa da juna da kuma abubuwa daban-daban dai da ake so a samu a rayuwar aure. To kuma a matsayinki na mace ya kamata ki kula da komai naki, ki kula da lafiyarki, ki kula da abin da zai zamana in kin yi ya ɓata wa mijinki rai ko kuma ya sa bai ji daɗi ba, ko da ranshi bai ɓaci ba amma dai ya zamana bai ji daɗi ba. To a wannan bidiyon za mu faɗi abin da za a yi amfani da shi domin ƙamshin jiki. In kina so jikinki ya ƙamshi, duk lokacin da mijinki ya raɓe ki zai ji ƙamshi a jikinki. To ga wannan haɗi da za mu faɗa wanda za ki iya gwada shi ko kuma za ki na iya amfani da shi domin jikinki yana ƙamshi a gida ba tare da kin sha wata wahala ba. Wanda shi ne ma dalilin da ya sa muka ce to bara mu kawo wannan bidiyo ɗin. Ga yanda za a samu ƙamshin jiki, jikinki yana ƙamshi duk lokacin da mijinki ya raɓe ki zai ji jikinki yana ƙamshi. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan ƙamshin jiki, idan kina so ki samu ƙamshin jiki, jikinki yana ƙamshi yayin da mijinki ya raɓe ki. To misali akwai wanda mijinsu baya dawowa gida da wuri, ko kuma ma ko da ma yana dawowa da wuri, za ki iya siyan, akwai abin da ake ce masa rose water, wato ma'u wardi, ma'ul ward. Za ki iya neman rose water ɗin nan, ma'u wardi. In kika samu rose water ɗin, misali idan kin yi wanka, idan kin gama yin wanka, kin wanke jikinki sosai, kin yi wanka, kin gama wanke jikinki, sai ki ɗauki wannan rose water ɗin, sai ki ɗebi kamar rabin kofi, sai ki samu buta, ki zuba mata ruwa, sai ki ɗan zuba wannan rose water ɗin a jiki, sai ki amfani da wannan rose water ɗin ki wanke ko ina na jikinki, ki wanke ko ina na jikinki. To wannan rose water ɗin da kika zuba a cikin ruwan butan nan kika wanke jikinki da shi, to wannan ƙamshin wannan fulawan, ai rose water da ake magana ruwan fulawa kenan, ma'ul ward, ward ai fulawa kenan. To ma'ul ward fulawa tana da tasirurruka daban-daban, domin idan muka duba wasu ƙasashen ma za mu ga suna amfani da ita ne a wajen haɗin mayuyyukan fata, gyaran fata, gyaran jiki, ana amfani da ita sosai. To za ki na yin wannan haɗin, in dai kina yi, to in Allah ya yarda za ki ga kin samu jikinki yana ƙamshi. Ko da in ya kama jikinki ma, to ko kin yi gumi za ki ji wannan ƙamshin rose water ɗin za ki ke yi, musamman yanzu mun fara shigowa lokaci na zafi, zai taimaka sosai ƙwarai idan ana amfani da shi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.